Da mangariba ta iyaka an ka kawo man gawa ta, an ka ce gashi nan 'yan sa kai sun kashe.
Ya kin ka ji bayan da aka kawo maki gawa tai?
Eh?
Ya kin ka ji bayan da aka kawo maki gawa tai?
Wallahi radda an kawo man gawa ta ma ni ba ma san inda nake ba, ƙasa nake, sama nake, ba ma san yadda nake ba.
To abin da ake cewa, wani makwabcin mai gida ne da suke noman lambu shi ya turo 'yan sa kai suka zo suka kashe shi.
Saboda me ya turo su haka kashe shi?
Akan yana zargin shi suna makwabtaka ta lambuna, ya shiga gonar shi ta lambu ya ɗiban mai dankali.
Dankalin mangaloli ya ɗiba ko buhuwa?
Tushe uku.
Ya ce ya ɗiba.
Ya ce ya ɗiba. Ya ce ya rantse da Allah shi bai shiga gonar shi ba, bai taɓa mai komai ba daga cikin gonar shi. Yaushe shi da ya ba shi dama yana da abin nan dankali a gonar shi, yana da alayyahu, yana da tattasai, kuma duk ya ba shi dama duk abin da yake so ya tambaye shi zai bar nasu ya je na wani. Wallahi bai taɓa mashi kaya ba. To bayan sun yi haka da shi, ya bar shi nan yana ban ruwan lambun na mai gidan nashi, shi kuma wancan sai gashi ya zo da 'yan sa kai. Yana zuwa ya nuna ma 'yan sa kai Adamu yana ban ruwa, suka isko shi. Suna isko shi suka fara bugu ne, suka ce kai kake ma mutane sata wurin nan? Ya ce subhanallahi, wace iriyar sata, waye ma sata? Saboda bai san abin da ke faruwa ba. Hatta da shi wanda yake zargin nashi bai mai magana ba, mai gidan shi kawai ya mai magana, ya ce wane ya ce kana mai abu kaza. To ya ce shi wallahi bai taba mai komai ba daga ciki. Suka ce ƙarya yake yi. Ana nan suka fara bugu ne, guda ya kama hannuwan shi ya mai da su baya, ya ɗaure su da danƙo. Makwabtan gonakin nasu suka taho suna cewa haba ku kawai za a yi daga zuwan ku ba bincike ba komai kawai ku hau mutum da duka. Daga cikinsu guda ya ce to wane in muka tsaya nan wurin wayan ga mutanen ba za su bari mu yama shi hukuncin da muka so ba, hukuncin da aka turo mu akan shi. Da ƙarshe suka ɗaure shi, suka ɗora shi a mashin, suka yi gidan mammani da shi. Can gidan mammani akwai wani suto a nan aka ce sun sa shi suna ta bugu ne. Ƙarfe 3 ya koma, ko da ya koma can ya sai mai lemu da abinci biredi haka, da sunan in ya je in sun ƙyale shi ya bashi shi tunda ya galabaita. Ya je ya ce ya isko shi yana sheda guda guda, yana tambayan shi, ya ɗago idanun shi ya kalle shi, ya ce tashi ga wannan ya sha. Ya ce ai bai iya sha, azumi yake yi, ya manta azumi yake yi. Da ƙarshe nan suna tsaye bai sha wannan abin da ya je da shi ba, kuma ya ce su bashi shi, yaron nan ya shiga wani hali, ya su taimaka su bashi shi don Allah ya je a neman mai lafiya, a samun mai abin da ya kamata. Suka ce wallahi ba su bashi shi sai wanda ya sa su ya zo, ai ya san kowaye. Nan dai guda ya ƙara bugu ne ga kai. To tun nan dai ya ga alamun Adamu ya tahi. Ko da ya juyo ya ƙara haɗa su da Allah don girman Allah su bar dukan yaron nan, kawai dai suka ga Adamu ya yi kwance, ya yi shame-shame, idanun shi sama. To tun nan ko da ya duba dai Adamu ya mutu, ko kahin ya waiwayo su kuma har sun tahiyarsu.
To ni dai ina nan wata ran Laraba sai na tafi gona, ina zuwa sai na isko ɓanna mai yawa. Ko da na isko na ce ah, na cutuwa gaban nan da gani Allah ya so wanda ya san sirri na ne shi zai yanta.
Ɓanna kamar da mi da mi an ka taɓa?
Dankali ne. Ci an ka tabi na gona, an ka tabi sai a kwakwale a mai da ƙasa a ruhe, sai a kwakwale a mai da ƙasa a ruhe.
Ok, a ɗibe wanda za a ci.
Yawwa, kan ba da to da buhu dai ne. Tunda wanda an ka ɗiba yana da yawa.
Kamar ya kai rabin buhu ko kwata?
Maganan ma da aka yi maganar buhu ce aka yi, don an daɗe ana ɗiba shi. To sai na zo garar da na gaban na ga sai na ce Allah su sai na kama wanda zai mawa gaban nan. Ranar Alhamis sai na je gona na shige cikin ruhun ne zamani na, sai misalin ƙarfe 5:30 haka zuwa 6. Sai na ɗauke shi hida ta, sai na koma can kan iyaka. Akwai bedi wurin, sai na yi kwanci na wurin da yake ina can, duk wanda ya shigo ina hangi ne amma ba a gani na. To can sai na hangi Adamu ya hito cikin inda yaka aiki, har ya tsaya yana magana da Bahillaci. To sun haƙa da magana suka yi Bahillaci, sai na ga ya ta taho, ya ta taho, ya zo wurin gindin wata bishiya kuma ya yi tsaye, ya samu kusan minti 30 tsaye. To na ta ma wuri na ya zo da niyyar in ce ga nan inda ni dawo, dan saboda ka san na gaya ma ga ɓannar da aka yi ma. To ina nan ne sai ni ga ya daɗe dai, sannan ya biyo hanya ya yi wurin wannan runhot, ya leƙa ya gaba ni nan.
Sai ta da kai sama ya diba dai gaba ga bai ga alamuna ba, bai ganni ba. To ni kuma ban da ya kira shi ba. To sai ya kwasa kuma ya wajen rijiya wadda aka ban ruwa. To da ya wurin rijiya wadda aka ban ruwa, ina dai kallon shi can. Sai ni ga ya kai da buhu, ni ce a to Allah ya sa da ya Adamu ba shi kawai gaban nan ba. To sai ya lankwasa shi.
Kenan Baka taɓa zargi ne ba?
Wallahi ko da aka yi ɓannat, wallahi ba shi ne zargi, wa'anda ma ne zargi daban. To amma da yake ni na kama shi da hannuna, ba wai an zo an gaya min ba.
Sai ka ga
Yauwa. To sai ya tafi ya kwance wando ne, ya duka ya kawai zai kashi. Sai na azama kashi dai zai ya tashi. To kuma ni ce me zai yi da buhu? Ah, to sai na ga ya haɗa dankali kawai ya ciro ya tura ga buhu. Sai ya miƙe tsaye ya sa wando ne, ana nan sai ga ne biyu za su wuce, sai ya tsaye kawai ba wani abu ya kai ba. Duk dai yana kallo ne. To ana nan sai ya koma wurin wani dankali haka, sai ya buɗe ƙahuwa ne kamar zaman ɗan kwidu, sai ya sa kwashe ci gaba da gina. Ni ce to in na ƙyale shi ma dai ɓanna zai man, bari in je in isko shi. Ni isko shi, ni ce Adamu, sai ni kawo ma gab gare sannan ma ya gani ni dan yana sanye da fesin kawai haka. Sai ni ce Adamu, kai yanzu kai kamar gaba na haka? Sai ce Malam Kabiru, don Allah ya hankuri. Ni ce a to ya zan yi da kai? Ya zan maka? Ni ce ma abu guda ɗaya zan ma, ka dai ga an yi man ɓanna cikin dankalin ga? Ya ce i. Ni ce ba wanda ya tayin ba kai ba? Ya ce i. Ni ce to abun da ɗaya zan ma, wallahi ko mai gidanka ban son ya sani, amma ka biya ni. Kuma in ka biya ni zan hannun ta dankalin har da ni tashi ɗebe shi. To ya ce to shi kenan ne a in dai ya hankuri mini. Ce a'a, wallahi ɓanna ga tana da yawa Adamu.
Wani gari?
Gusau.
Garin Gusau akwai jami'an tsaro?
Akwai jami'an tsaro.
To su 'yan sakan da kun kasa sun kama wasu na wanda ka kirawo.
Su 'yan sa kai shigo
To su 'yan sakan hukuma ne?
Su 'yan sa kai ba hukuma ba ne, illa ni shi Gambo na mai magana ya ce in bari 'yan sa kai, ni ce wallahi ko sanin su ban yi ba. Ya ce in bari zai zo da su.
Su 'yan sakan shin askarawa ne ko wanda gwamnati ta ɗauka ko kuma dai 'yan sa kai ne kawai?
To ni wallahi ban ma san su ba.
Ka gan su da na kaki?
Ba da kaki suke ba, illa gudan dai ni adda wata 'yar hula haka ta naɗa ko ta ma masu kakin ce da hula dai ce haka bai fesin ka gare shi.
Fesin kaf ba su da fesin kaf su?
Ba su da fesin ka.
Da bayan sun zo sun fara bugu ne, kamar yadda ka faɗa cewa to kai da ka kirawo su da sunan cewa kila su muku tsaka su shiga tsakanin
Su sai tsakani ba, eh.
Ya an kai sun ka ƙi jin magana ka sai ga ta mai gida ne?
Magana ta da sun ba saboda ce musu ne ina son su mai iyaka da shi sannan kuma ya biya ni.
Ga mai dankali kwana waran su hake ban san abin da ka faruwa ba. Tunda dai ni dai na bashi hankuri, na ce don Allah ka yi hankuri, tunda dai kaga abin da faru, bawan Allah nan wallahi ba barawo ba ne, kuma ko da ya ibi abun nan wallahi lalura ce, saboda na san baya da talaka ne. Wallahi ka gane ni nan wata rana sai na ɗauki kuɗi na bashi na ba mata ta, saboda haka kawai zai zo a wurin nan ya kwance ne cikin wurin, ko ba aikin komi sai ya zanne ne cikin wurin. In yana da 500 in bashi, in ce kaga 500 ta so haka ci abinci da daddare sai ka da rana sai ka saura ka sha. Sai ya ce man to ya gode. In yana da kuɗi sai in ba mata ta 2000, 2500, 3000, ina ba ta in ce a kai mata. To ya an kai wansa haki sai gashi abun da ya so ne ya ɗauka, matakin da ya so ne ya ɗauka bai magana man ba, tunda kaga da ya faɗa man da ni zan tsaye da shi in ce to ba haka daidai kai ba, ya kamata in za ka ɗauka mataki ka faɗa man, ko har in dankalin nan dole dole sai an biya ka, sai ka faɗa man sai an biya ka. To baka ce man sai an biya ka ba, ka dai ce man kai na baka hankuri, ka ki hankuri. To matakin da za ka ɗauka kaga ban san ka ɗauki mataki ba. Ina can na daɗe za a yi mayankan albasa, ina son in zo gona, ina jiran a kawo man wuƙaƙe, ba a kawo man ba. Can sai ga wuƙaƙen an kawo man. Ko da ni zo gona sai ni diba ban gane shi ba, ina shiga ni diba ban gane shi ba, ni ce a ya an kai? Sai an ka ce ma yaro na yan sa kai sun ɗaukai. Ni ce yan sa kai sun kace? Ni ce da laihimmi? Sun kace to su ma dai ba su sani ba, dan har sun so su hana a tai da shi, kuma dai sun ka ƙyale tunda ba su san abin da annan ba. Ni maza ni juya mashin sai ni cin masu. Da ni cin masu gindin wani bedi zanne, sai ni ce ni sallama. Da ni sallama ni ce salamu alaikum. Sun ka ce ma alaikum salam. Ni ce ya an kai haka? Sun ka ce dankali ne ya ɗiba na mutane ga ya can ne an lissafa gindi 56, kuma kowane shi ya gwade shi. Ni ce to amma kai ai na baka hankuri, na ce kai hankuri, lokacin da zaka ɗauka matakin ɗauko waɗanga mutane ai ya kamata ka faɗa man, baka faɗa man ba. Sun ka ce to sai an sakan sun ka ce to gaskiya su tsakani da Allah Su tun da dai shi ya kira su, to sai sun yi nasu hukunci. Ni in ma hidda bakina ba ni ciki, in hidda bakina ban ciki. Ni ce in hidda bakina, yaro na hawa ne ya kaga ban hidda bakina. Sun ka ce to, sun ka ɗauke shi ga mashin sun kai wa gidan mai. Da sun kai wa gidan mai, sai ni biyo, ina biyowa, ko da ni biyo sun ɗaure shi, sun ɗaure mai baya da danko, sun ka ɗaure mai baya ga danko, saboda sun riga ni zuwa wurin. Nan wurin bugun da sun kai mai, sun mai bugun da an na halaka ba su yi mai ba, wallahi ban sani ba. To sai ni hana, ni ce to don Allah su hita batu ne, ni dai ban dai son su kashe shi, amma in jan kunne za su yi mai, su ja mai kunne, amma ban son su kashe shi, don Allah ga su yi haka nan. Duk sun ka zo za su bugu ne sai in riƙe, duk sun ka zo za su bugu ne sai in riƙe. Ƙarshe sai da ni ce masu to abun da nika so, ku bari in baku wani abu na mashin ɗin da kun ka hau, kun ka tai, kun ka sha mai, kun ka tai, kun ka ɗauko shi. Kai sai da ne da kyat da su ɗin goshi, wallahi wani cikin su ya ce man ba komi, in yi hankuri, ai ba kashe shi za a yi ba. Wallahi sai da ni ba su 5,000, ni ba su 5,000 kan nan sai sun kai ta tahiyar su, sun kai ta tahiyar su. Ni zo nissa an ka kwance shi, da an ka kwance shi sai ni ce ya tashi tsaye, bai iya tashi tsaye, yana ne zanne. Mun daɗe muna magana da shi, mun daɗe muna magana da shi nan wurin. Sai ni tashi, sai ni hau mashin ne ni ta tahiya, ni ta in dawo. Muka zuwa mu ɗauko shi koko dai, sai sun ka ce ma a'a, yanzu marece ya gabato, gaskiya in mun ka ta yanzu to kahin mu dawo an sha ruwa. To ni duk zuciya dai bata ban ba, dan saboda rayuwa ta ɓaci take. Ni ce to ga gaskiya yanzu ni ba na iya hankuri, dan har na tai na zanna. Sai ni tashi ni buga mashin, ni tai can wurin, ni tai can wurin za a shan ruwa. Ko da ni tai wurin sai ni shiga wurin, ina dibawa kawai sai ni ce Adamu, Adamu, ni ji shiru, Adamu, Adamu, ni ji shiru. Ko da ni taɓa nan nashi, ni ji bai motsi, ni diba idanu ne, ni ga bai motsi, kawai sai na hwaɗi. Wallahi hwaɗuwar da ni nan wajen, wasu mutane ni ban ma san su ba, wallahi su sun ka zo sun ka tallaban, sun ka tada ni. Ni tari mota, ni ce to a ɗauko man shi mayo gida. An ka ɗauko man shi hirgice, an ka ɗauko man shi, mun ka zo gida mun ka aje. Ni ya za in ce su bari tunda ba ni na ɗauko su ba?
Bayan ya mutu, ya ka ji a zuciyarka?
Ah, to kai ko ga zuciyata ai dole in ji ban jin daɗi, tunda mutum wanda ya san shekara 2 kuna tare da shi bai da rayuwa, ga ka ga mutum bai da rayuwa, ba dole ka jiran ka ya ɓaci ba. Raina ya ɓaci matuƙa wallahi ga 'yan uwana nan, kullum mun ka zo wallahi bani cikin hayyaci na, kullum mun ka zo wallahi. Yanzu haka tun daga ranar da abu ya faru zuciyata ciwo ta kai, yanzu haka yau ban azumi kan ɗaya zuciyata na ciwo.
Wannan maganar da aka yi cewa an kashe wannan mutum akan maganar dankali tushe nawa, tushe 20 ko tushe nawa?
50 da Da bakwai.
Tushe 50 da wani abu. Wanda dankali ne wanda aka zargin ya iba, babu tabbacin ya iba, wanda labari ne aka bawa, babu tabbacin cewa ya ibi abun nan. Wanda ko da ya ibi abun nan, ana magana iyaka ta yi buhu guda cikin yayi buhu guda, buhun guda nawa yake? An ce 25,000. Akan 25,000 za a kashe mutum. Kuma shi wanda an ka yi wa dankalin shine ainihin cikakken mai laifi na farko. Idan har an yi mai dankalin, in gaskiya ne ya ba, akwai 'yan sanda, akwai civil defense, akwai human rights, akwai hukumar Hisba, akwai kotu, akwai hukumomi daban-daban a jihar Zamfara. Don me bai kai musu? Sai ya ɗauki hukunci ya kai ma 'yan sa kai, wanda yake 'yan sa kai dama an yi su ne akan daji inda 'yan sanda ba su zuwa su zama garkuwa ko kuma su zama masu kare kansu ko ba kansu agaji taimako. Amma don mi, don mutum kana zargin ya satan ma dankali, za ka haɗa shi da 'yan sa kai? Don mi? A cikin garin Gusau aka yi wanga abu, a waje yankin Zawiya ko kuma in ce yankin asibitin Shagari ko kuma in ce tashan Magan misali. Wannan cikin garin Gusau ne. Tsadacciya ka hau mashin ya ƙirga ma naira 200 zuwa wurin 'yan sanda ko 150 zuwa wurin 'yan sanda, zuwa ofishin 'yan sanda, amma dukka ya kasa sai a ce haɗa su da 'yan sa kai. So wannan matsala ba ƙaramin matsala ba ce. An yi aika-aika ta ganganci, an yi kisan kai da gangan, kuma ba za mu bari cikin garin Gusau irin wannan abu ya ta faruwa ba.
Me a cikakken sunanki?
Nafisa.
A ce ai ki shiru ce, me a cikakken sunanki?
Nafisa.
Shekarunki nawa?
Shi 19.
To, 20 dai kila da wani abu ko?
Eh.
Ya kike da wanda aka zargin 'yan sa-kai sun kashe?
To wai mijina ne.
'Ya'yan ku nawa da shi ya?
Da uku. Ga na huɗu nan cikin ciki.
Ya labarin mutuwa ta ya same ki?
To ni dai ko da ya hita lahiya lau ya hita.
Ya hita lahiya lau, mun ya yi sahur, yana gama sallar asuba. Ya hita, sai ya ce man, "Wance, yau ba ni da kuɗi, hita zane, amma zuwa an jima zan je, yau juma'a ba ni sallar juma'a, gida zan sallar juma'a. In na dawo sannan a yi abinci." Sai ya ce man sai yana dawo, ni ce to Allah ya tsare ya kiyaye. Ya hita ya ta tahiya, ko da mangariba ta yi iyaka an ka kawo man gawa ta, an ka ce gashi nan 'yan sa kai sun kashe.
Ya kin ka ji bayan da aka kawo maki gawa tai?
Eh?
Ya kin ka ji bayan da aka kawo maki gawa tai?
Wallahi radda an kawo man gawa ta ma ni ban ma san inda nake ba, ƙasa nake sama nake, ban ma san yadda nake ba. Ko da an ka kawo man gawa ta. Ban san ma inda nake ba ko da an ka kawo ma, iyaka na ga motar gawa an kawo.
Dama an taɓa zargin cewa mijinki na aikata wasu abubuwa da ba su dace ba?
Ba a taɓa ba.
Tun da kun kai aure
Tun da na zan ni dai tun da nake da shi zanne ban taɓa jin an ce ya ɗauki wani abu na mutane. Ban taɓa jin an ce ya ɗauko ko kare na mutane ba wallahi. Ban taɓa jin an ce ya saci kayan wani abu wani ba. Amma sai gashi yanzu wai an ce ya ɗauki kayan mutane, kuma wallahi in har ɗauka ya da ya zo da shi gida. Ko ba ma hali ne ba ne bai ɗauka.
A su waɗannan 'ya'ya da an kaban maki, ya tun a can baya ma kuka yi kuna samun abincin da kun ci?
Shi ka hita yana bi, sai ya hita ya biɗo mu cikin biɗai ce wurin biɗacce sun ka tai sun ka kashe shi, tunda sai ya hita ya biɗo nan muka ci nan muka sha nan muka biyan haya. Nan ya ka samu yana biyan haya ciki.
Ga shi wanga ɗan naki ma har yana da wata matsala, shi abubuwan nan ki?
Shi abba ba, shi an na fara.
Matsalar me ce ke?
Ƙarhen sabi ya faɗo mai can garin su da muka tai.
A to yanzu a me gashi kun zo ita wannan ƙungiya, me kike so ta maku?
Eh?
Me kike so ta maki?
To so muka a taimaka muna, ai muna taimako, a kwatan muna haƙƙin mu, a kwatan muna ƴancin mu ga wanga mutum. Ai muna taimako dan Allah a taimaka muna.
To Allah
Ko wurin zama ba mu da. Ga mu haya muka kuma kuɗin mu sun ƙare, ba mu da abincin da za mu ci.
To Allah ya sa mu dace.
Sunana Adamu Nura.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 38.
Kai ɗan asalin ina ne?
Ni ɗan asalin Funtuwa ne, ƙauyen Funtuwa.
To ga ka a wannan ofis na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Me ya kawo ka wannan ofis?
Makasudin kawo ni wannan ofis, an kashe man ƙanina bisa ba wani dogon dalilin da ya sa aka kashe shi.
Ya kuke da shi ƙanin naka?
Da mamashi da mamata uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
A suwa sun haka kashe shi?
To abin da ake cewa wani makwabcin mai gida ne da suke noman lambu shi ya turo 'yan sa kai suka zo suka kashe shi.
Saboda me ya turo sun haka kashe shi?
Akan yana zargin shi suna maƙwabtaka ta lambuna, ya shiga gonar shi ta lambu ya iban mai dankali.
Dankalin mangaloli ya ɗiba ko buhuwa?
Tushe uku.
Ya ce ya ɗiba.
Ya ce ya ɗiba.
To akan haka nan sai ya turo su sun haka kashe shi.
Akan haka nan ya zo ya samu ainihin mai gida ne ya ce Adamu yana zargin ya mai sata. Ya iban mai dankali a gonar shi, saboda haka shi gaskiya bai yadda. Mai gida ne ya ce a'a wane, kana da tabbacin shi ya iban ma dankali ko dai zargi kake? Ya ce to shi dai wallahi shi yaka zargi. Ya ce to abin da nake so da kai wane, ka yi haƙuri bisa ga wannan abu da ka ce an maka, zan samu yaron nan in bincike shi in ji gaskiyar lamari menene. Shine bayan sun yi haka da shi ya zo ya samu yaron nashi yake tambayan shi da cewa wane ya ce ka je gonar shi ka iban mai dankali, ka gaya man gaskiya tsakaninka da Allah, ka san abin da dama nake ta nuna maka kenan, tunda har muna nan tare kana muna da lambu suna da lambu, to in haka sake ko daidai da ɗaya rana mutane suka gano da cewa akwai wani abin da ba gaskiya ba, to fa sai inda cin mutunci, sai inda baka sata ba wanda za su maka. Ya ce ya rantse da Allah shi bai shiga gonar shi ba, bai taɓa mai komai ba daga cikin gonar shi. Yaushe shi da ya ba shi dama yana da abin nan dankali a gonar shi, yana da alayyahu, yana da tattasai, kuma duk ya ba shi dama duk abin da yake so ya tambaye shi zai bar nasu ya je na wani. Wallahi bai taɓa mashi kaya ba. To bayan sun yi haka da shi ya bar shi nan yana ban ruwan lambun nan mai gidan nashi, shi kuma wancan sai gashi ya zo da 'yan sa kai. Yana zuwa ya nuna ma 'yan sa kai Adamu yana ban ruwa, suka isko shi. Suna isko shi suka fara bugu ne, suka ce kai kake ma mutane sata wurin nan? Ya ce subhanallahi, wace iriyar sata?
Waye masata, saboda bai san abin da ke faruwa ba. Hatta da shi wanda yake zargin nashi bai mai magana ba, mai gidan shi kawai ya mai magana, ya ce wane ya ce kana mai abu kaza. To ya ce shi wallahi bai taɓa mai komai ba daga ciki. Suka ce ƙarya yake yi. Ana nan suka fara bugu ne, guda ya kama hannuwan shi ya mai da su baya, ya ɗaure su da danƙo. Maƙwabtan gonakin nasu suka taho suna cewa haba ku kawai ya za a yi daga zuwan ku ba bincike ba komai kawai ku hau mutum da duka. Daga cikinsu guda ya ce to wane in muka tsaya nan wurin wa'in mutanen ba za su bari mu ya maya shi hukuncin da muka so ba, hukuncin da aka turo mu a kan shi. Da ƙarshe suka ɗaure shi, suka ɗora shi a mashin suka yi gidan man mani da shi. Can gidan man mani akwai wani suto a nan aka ce sun sa shi suna ta bugu ne. Da ƙarshe wa'annan maƙwabtan gonan nashi suka kira mai gidan shi ta waya, suka ce to ya zo fa an ɗauke mai yaro. Ga su nan suna nan zazzaune da sauran lambunan nasu, sai dai suka ga 'yan sa kai sun zo sun fara bugu ne. Sun taso suna masa magana, suka ga kamar za su takura su su buge shi, sun ɗauke shi sun yi suto da shi. Ya maza maza ya tafi gidan mamani wurin sutan nan don ya san halin da yaron nan yake ciki. Ya taso da inda yake yan maza ya taho, ko da ya je can ya isko suna ta bugu ne, har jiki ne ya yi taushi sosai da sosai suna ta bugu ne. Ya ta haɗa su da Allah me zai sa su zo suna bugu ne, ba wani bincike ba wani dalili, ba su san hawa ba ba su san sauka ba, daga an turo su kawai ba za su tsaya su bincike ba su hau bugun mutum. Suka ce ina su ba za su saurare shi ba, sa su aka yi, saboda haka duk abin da suka ga sa niyyar yau mai hukunci sai sun mai. Ya ta haɗa su da Allah ya su bari, suka ƙi bari. Da ƙarshe ya ce ko wani abu ne ma zai iya ba su don su ƙyale shi su taimaka su ba shi shi. Suka ƙi saurare. Daga ciki guda ya tsaya ya ce su bubbugu ne, suka bubbugu ne, yayyayye su ba shi shi, suka ƙi ba shi shi. Ya ce shi in dai za su ba shi shi ko wani abu ne yana iya ba su. Suka ce me zai ba su? Ya ɗauko 5,000 ya ba su da niyyar su ba shi shi. Sun anshi 5,000 ɗin suka ƙi ba shi shi kuma suka ci gaba da duka ne. Yayyayyayyayi su bar duka ne. Da ƙarshe guda daga cikinsu wanda abba ba ya ce to sun bar duka ne, amma ba su ba shi shi sai ya je ya zo da ainihin mai gida ne, a ainihin wanda ya sa su. Ya taho da sunan ya zo ya ɗauki wanda ya sa su makwabcin nasu na gona, sai ga shi ko da ya koma ya zo bai gashi ba, dama dai tun can ya kira wayar shi da suka ce sai ya zo da shi. Yadda kiran wayar shi, wayar shi bata shiga ba. Yadda kiran waya, waya kashe bai ta shiga ba. Da ƙarshe sai ya hawo mashin ɗinai ya taho nema nai. Duk inda yake tunanin zai same shi ya zo bai same shi ba, har lokacin juma'a ya yi. Yadda aka yi sallar juma'a, bayan an gama sallar juma'a kusan ƙarfe 3 ya koma. Ko da ya koma can ya sai mai lemu da abinci biredi haka da sunan in ya je in sun ƙyale shi ya bashi shi tunda ya galabaita. Ya je ya ce ya isko shi yana sheɗa guda guda yana tambayan shi ya ɗago idanun shi ya kalle shi. Ya ce tashi ga wannan ya sha, ya ce ai bai iya sha, azumi yake yi, ya manta azumi yake yi. Da ƙarshe nan suna tsaye bai sha wannan abin da ya je da shi ba, kuma ya ce su bashi shi, yaron nan ya shiga wani hali, ya su taimaka su bashi shi don Allah ya je a neman mai lafiya a samun mai abin da ya kamata. Suka ce wallahi ba su bashi shi sai wanda ya sa su ya zo, ai ya san kowaye. Nan dai guda ya ƙara bugu ne ga kai. To tun nan dai ya ga alamun Adamu ya tahi. Ko da ya juyo ya ƙara haɗa su da Allah don girman Allah su bar dukan yaron nan, kawai dai suka ga Adamu ya yi kwance ya yi shame-shame idanun shi sama. To tun nan ko da ya duba dai Adamu ya mutu, ko kahin ya waiwayo su kuma har sun tahiyarsu. To kaji abin da an yi haka. Mu kuma ran juma'a bayan sallar isha'i muna masallaci, dama na sa wayata caji, ko da na zo na isko kusan kira 5 a wayata. Ko da na zo na isko kusan kira 5 a wayata, ina kira sai na ga babban yayanmu ne da annan zawiya wanda suke maƙwabtaka da shi ƙanin namu. Ya kira ni ya ce Adamu, na ce na'am. Ya ce kana da labarin da yake takwarana ne yaron, sunanmu guda da shi. Kana da labarin Adam Allah mai rasuwa? Na ce subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya rasu? Ya ce i, Allah mai rasuwa. Na ce me ya faru da shi? Haɗari ya yi? Ya ce a'a ba haɗari ya yi ba. To bai da lahiya ne dama?
Ya ce a'a, lahiyar shi ba wai irin rashin bai da lahiya, amma ba irin haka nan sosai ba. Na ce shi Adamu? Ya ce yanzu Adamu ya rasu? Ya ce i. Nan maza na shiga cikin gida ina kuka, tsohuwar madama tana nan. Na shiga, iyali suka taso suke cewa me ya faru, lafiya? Na ce masa ai Adam ne aka ce an bugo, Allah mai rasuwa, ya rasu suka. Na ce masu i. Shi Adamu? Aka ce i. To nan dai muna ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A wani gari ne wannan abu ya faru?
Nan Gusau, asibitin Shagari, hayin Gulbi.
Nan ya rasu?
Nan Allah ya mai rasu.
Yau kwana nawa da rasuwarsa?
Yau kwana 7, sati guda yau Juma'a.
A shekaru ne nawa?
Shekara ta kusan 35 zuwa da bakwai.
Kinan yana ma da iyali?
Eh, yana da iyali, yana da mata da ɗiya uku da cikin na huɗu. In yanzu aka ce ta haihu, matan nan ta haihu.
A tun bayan da wannan abu ya faru, akwai wani yunkuri da ku kun kai kila na kila ku gano gaskiya abin da ya faru, ko kuma ku kai ga jami'an tsaro ko wani abu haka?
Eh, to lokacin dai da aka zo mana da wannan bayani, muka zo muna ta dai duk ba a gaya mana gaskiya abin da ya kashe shi ba da farko. Lokacin da abin ya faru, bayan an kira ni ta waya, na shiryo na taho ni da ƙannaina, mun zo nan gidan nashi, an kawo gawar shi. Shi ainihin mai gidan shi ya ɗauko gawar shi bayan isha'i, ya zo da ita nan, ya kira babban yayan namu ya gaya mai, shi kuma babban yayan namu ya ci gaba da gaya ma 'yan uwa. To mun taho, ko da muka zo da sauran 'yan uwa da sauransu, aka ce ƙarfe 9:30 za a mai sallah na dare a ran Juma'a. To ko da muka zo mu daga can shiyar da muke, din ba kusa da kusa muke ba, su suna asibitin Shagari gangaren Zawiya, mu kuma muna takama bayan sayis. To ko kafin mu zo an tada sallah, a gurguje ma muka samu sallah. Bayan an sallama sallah, ana ta tahiya, ana da irin firai, wai dama bai da lahiya ne, kaza da kaza. Su waɗanda suka mai wanka, saboda irin yadda suka ga jikin shi da bugun da ya sha da wahalar da ya sha, suna ta faɗin cewa shi wa Adama bugu ne. Muka ce bugu shi wani irin bugu? Aka ce ai bugun shi an kai, an turo 'yan sa kai ne, makwabcin gonan mai gida ne da yake ban ruwa ta lambu, shi ya ce an mai sata ta dankali, kuma yana zargin shi Adamu ya mai satai. Shi an makasudin kawai ya turo 'yan sa kai. Ko da 'yan sa kai suka zo kusan 12 na rana, suka isko shi nan lambun yana ban ruwa.
A kun je wurin jami'an tsaro ko wata hukuma ko wata ƙungiya?
Eh, ba washe gari ran Asabar, ainihin yannanmu da malamanmu da suka zo, bayan an zauna ana ta ansa gaisuwa, bayani na ta zuwa ɗaya bayan ɗaya na irin cin mutuncin da aka yi da irin kashin gillar da aka mai ba gaira ba, saboda makwabtan gonan nasu da suke ta faɗin wannan abu ƙiyayya ce, cin amana ce kawai aka yi. Adamu bai da sa hannu wajen wannan sata, bai ma san an yi ba. Wasu ne kawai suka zo suka shiga gonar lambun nan suka yi satan nan. Shi kuma saboda ƙiyayya da a tsakaninsu ko kuma akwai wata manufa da a tsakaninsu da yaran nan, ya ce shi ne. Da ƙarshe ya turo 'yan sa kai waɗanda bai taɓa tunanin za su mai hukuncin da za su kashe shi ba. Ƙarshe aka tusa da su a ajalin shi suka kashe shi. To an zo ana ta tattaunawa akan haka, bayanona na ta tahowa, lallai lallai sawa aka yi aka kashe mana ƙani. To sannan muka ce to mu fa ba za mu bari ba. Muka tashi, yannan mu suka ce mu ɗan saurara dai, ka a yi gaugawa zuwa a kai report wani wuri, ba a san takamaiman menene ba, a tsaya a gano takamaiman abu. To ana nan akan haka sai aka kira ainihin mai gidan nashi. Mai gidan shi da ya zo ya gaya mana eh, lallai lallai yaron nan kashe shi an kai, makwabcin gonarsu shi yasa aka kashe shi, shi ya ɗauko ɗansa.
A wace A wace hukuma kun haka ya kara?
Human Rights, nan wajen gidan alkali na Muslim Foundation.
Kenan ita to bi ta wani ƙoƙari ta muku?
To ita tana ta waɗi tashin ta gano menene ainihin gaskiya abin nan, tana ta bincike, tana so ta gano abin da take so ta kafa hujja da shi wanda ya aikata wannan abu don su kama shi da laihin da za su hukunta shi daidai da yadda doka ta ba da. To tun ran Asabar da aka kai masu report, suna dai ta ƙoƙari, manya-manyan malamanmu da zawiya sun biyo, suna ta so su ga yadda za a yi a san yadda aka yi aka bi haƙƙin yaron nan. To amma dai har yanzu ba a kai ƙarshen ga wani haƙƙin shi da aka ce an abin nan.
Gashi kun zo ita wannan ƙungiya, me kuke so ta muku?
Ita ma wannan ƙungiya muna roƙon arzikinta ne kamar yadda muka kai ma wancan Human Rights ɗin. To dama a su ne dai Human Rights a kan dai su haɗa ƙarhi da ƙarhi su ƙwatan ma iyalan yaron nan haƙƙi ne.
To Allah.
Kabiru Abubakar.
Me ya cikakken sunanka?
Kabiru Abubakar.
Shekarun ka nawa?
Shekara 52.
Ya kuke da wannan mamaci?
To gaskiya makwabci ne inda ya ka aiki.
To gashi an ce 'yan sa kai sun kashe shi, me gaskiya abun?
To gaskiya al'amari shi dai Adamu mun daɗe nan tare da shi, yana isko ni nan wurin wata bukka haka rumfa. Muna yauci da shi, muna daɗewa muna yauci da shi. To in maraice yayi haka sai in ce mai to Adamu ni gida zani. In ka tashi mu tafi, sai ya ce ma a'a shi sai ya yi mangariba nan ko isha'i. In ce to don Allah ni na gida amma ka rinƙa hanga man. Ya ce to. To mu dai haka nan kuma sai da safe. To ana nan ne wataran sai mai gidan nashi wanda ya kawo aiki. Ya ce man ana kawo mai ƙara Adamu yana taɓa kayan mutane, amma yana nan yana mai nasiha, yana zannar da shi kuma yana mai faɗa. Ni ce to Allah ya sa ya gyara. To ni dai ina nan wata ran Laraba sai na tafi gona. Ina zuwa sai na isko ɓanna mai yawa. Ko da na isko na ce ah, na ce to wagga ɓannar da gani in Allah ya so wanda ya san sirri na ne shi zai yinta.
Ɓanna kamar da mi da mi an ka taɓa?
Dankali ne. Shi an ka tabi na gona an ka tabi sai a kwakwale a mai da ƙasa a rufe, sai a kwakwale a mai da ƙasa a rufe.
Ok, a ɗibe wanda za a ci.
Yawwa. Kan ba a to da buhu dai ne. Tunda wanda an ka ɗiba yana da yawa.
Kamar ya kai rabin buhu ko kwata?
Maganan ma da aka yi maganar buhu ce aka yi don an daɗe ana ɗiba shi. To sai na zo garar da na gaɓa na ga sai na ce Allah su sai na kama wanda zai mawa gaban nan. Ranar Alhamis sai na je gona na shige cikin ruhan ne zamani na sai misalin ƙarfe 5:30 haka zuwa 6. Sai na ɗauke shinhiɗa ta sai na koma can kan iyaka. Akwai bedi wurin sai na yi kwanci na wurin da yake ina can duk wanda ya shigo ina hangi ne amma ba a gani na. To can sai na hangi Adamu ya hito cikin inda yaka aiki. Har ya tsaya yana magana da Bahillaci. To sun haƙa da magana suka yi Bahillaci sai na ga ya ta tahowa ya ta tahowa ya zo wurin gindin wata bishiya kuma ya yi tsaye ya samu kusan minti 30 tsaye. To na zaton ma wuri na ya zo da niyyar in ce ga nan na inda ni dawo. Dan saboda ka san na gaya ma ga ɓannar da aka yi ma. To ina nan ne sai na ga ya daɗe dai sannan ya biyo hanya ya yi wurin wannan runhot. Ya leƙa ya ga bani nan. Sai ta da kai sama ya diba dai gaba ga bai ga alamuna ba bai ganni ba. To ni kuma ban dai kira shi ba. To sai ya kwasa kuma ya wajen rijiya wadda aka ban ruwa. To da ya wurin rijiya wadda aka ban ruwa ina dai kallon shi can. Sai ni ga ya kai da buhu ni ce a'a. To Allah ya sa dai Adamu ba shi kawai gaban nan ba. To sai ya lankwasa Wallahi ko da aka yi ɓannat wallahi ba shi ne zargi wa'anda ma ne zargi daban.
Kenan baka taɓa zargi ne ba?
To amma da yake ni na kama shi da hannuna ba wai an zo an gaya min ba.
Sai ka ga ya
Yauwa. To sai ya tafi ya kwance wando ne ya duka ya kawai zai kashi. Sai na azama kashi dai zai iya tashi. To kuma ni ce me zai yi da buhu? Ah, to sai na ga ya haɗa dankali kawai ya ciro ya tura ga buhu. Sai ya miƙe tsaye ya sa wando ne ana nan sai ga mutane biyu za su wuce sai ya yi tsaye kawai ba wani abu ya kai ba. Duk dai ina kallo ne. To ana nan sai ya koma wurin wani dankali haka sai ya buɗe ƙafafuwa ne ya kamar zaman ɗan kwiru. Sai ya sa kwashe ya ci gaba da gina. Ni ce to in na ƙyale shi ma dai ɓanna zai man. Bari in je in isko shi. Na isko shi ni ce Adamu sai na kawo ma gab gare sannan ma ya gani ni. Dan yana sanye da fesin kawai haka. Sai ni ce Adamu kai yanzu kai kamar ga ɓanna haka. Sai ce Malam Kabiru don Allah ya hankuri. Ni ce a to ya zan yi da kai? Ya zan maka? Ni ce ma abu guda ɗaya zan ma. Ka dai ga an yi man ɓanna cikin dankalin ga? Ya ce i. Ni ce ba wanda ya tayi ba kai ba? Ya ce i. Ni ce to abun da ɗaya zan ma wallahi ko mai gidanka ban son ya sani amma ka biya ni. Kuma in ka biya ni zan hannunta ma dankalin ka har da ni tashi ɗebe shi. To ya ce to shi kenan ne in dai ya hankuri ni ce a'a. Wallahi ɓannar ga tana da yawa Adamu. To ni ce mai gobe in Allah ya kai mana rai za a kira wani wanda ya san ƙa'ida abun nan ya ma abun nan kuɗi. In ya mai kuɗi daga cikin ina iya dace ma wani abu sai ka sa lokacin ma da za ka ban ba wai lalle ba ne sai ka ban sunan. Ya ce to wani sa yake da na haƙi dajin bai zo ba. Bai zo sai ni tuni isko mai gida ne. Na sallama gida an ka ce ba nan yake ba. Ni ce to a samu lamba waya ta. An ka samu man kira ba ta shiga. To sai na haike dajin. Ina haikewa sai ga shi na haɗu da shi, shi mai gidan nashi. Ni ce mai na'amu ka ji abun da Adamu mai ce ya an kai? Ni ce wallahi ba an faɗa man ba, ba kuma wai wani ya kama shi ba, ni da kaina na kama shi cikin dankali.
Ya ce to dama shi ya ce mai duk da an ƙara kawo mai koke ne to sallama ta zai ta ya bashi wuri. Ya ce mai to ka san kai na amu ka taɓa ce man kanan kama sai da ya ce bawan Allah nan fa bai da gaskiya kuma ka jawo shi ga jikinka. Ya ce shi ya jawo shi ne don ya shiru. Ya ce to shi kenan. Ya ce to kaji kaji da mun kai da shi kaji ɓannar da yamma. Ya ce to ana nan ne ran Juma'a rana wata yau sai ya je daji mun ka haye. Ana nan akwai wanda nika sayan mar yauɗi ana ce mai Gambo. Ni ce Gambo kaga ɓannar da aka min Allah ya sa kuma na kama wanda ka yinta amma na san da wuya a ƙara yinta. Ni ce amma duk da haka na son nika sai an mai iyaka da shi. Na san dai wallahi ba cewa zan iya biya ni ko bai na san bai iya biya ni. Amma a mai iyaka da shi. Kuma ɓannar da yamman ɗin a biya ni. Ni ce mai to yanzu hukuma zan haɗa da ita don ta mana iyaka. To ana nan ne sai ga abun ga kai mun ta gidan Mammani. Da ni je gidan Mammani ni ce mai Gambo ya za a ya ce a'a ai ko 'yan sa kai suna muku iyaka da shi. Dan in sun ka shata mai kan iyaka shi kenan da bai ƙara shiga ma gona. Ni ce to shi kenan. Ya ce in bari ya zo tare da su. Ina cikin gona sai gashi ya zo da su.
Wa zo da su ba?
Shi Gambo ɗin.
Wa Gambo?
Nan ya ka ɗiba nan dai gidan Mammani kawai yake. Nan gidan Mammani yaka kasuwancin shi. Da ya zo da su sun ka ce mai ina bakin dankalin da nisan ni ɗebe shi. Ni ce to kun ga nan ana man ɓanna bakin hanya sai nisa an ka cire na bakin hanya. An ka bar na ƙurya ɗin. Ni ce amma na ƙuryan nan ni wallahi ban ɗibe shi ba. Sai ya ce duk yawan ganin da an ka abun ga ba kai. Ni ce wallahi ƙwara guda ban ɗiba ba. Ya ce to ina wanda ya ɓanna? An ka tai an ka zo da Adamu. Adamu an ka ce sun ka ce mai kai Adamu tsakaninka da Allah ba Allah ka ya isko cikin gona ta? Ya ce tabbas ya isko ni. Me haka? Ya ce dankali ne nika ɗiba. Ya ce kana iya gane adadin wanda ka ɗiba? Ya ce iya. Ka ce to mu shiga ka fara lissafa. Mun ka ta lissafa mun ka lissafa mun ka isko wajen ƙwayar gindi 56.
Kimanin kuɗin za su kai nawa kuɗin gindi?
To ka san cikin abin da aka tun da ba cikin buhu
A ƙiyasta a ɗan ƙiyasta ƙila ce.
To su da kiyasan sun kai suna ganin cewa ai an dankalin sai ya yi buhu ko kuma sai ya yi buhu.
Buhu nawa aka sai da shi ya?
Buhu ana sai shi 23,500. Ni ce mashi to kai, ni ce ma wannan zaka sun ka sa shi gaba an ka lissafa wajen gindi dai 56. Ni ce to ni ba wani abu nika so ba amma iyaka ni ce in ya biya ni to gorin gana hannun shi har da ni gina abuna.
Kenan akwai ɗan saura cikin tusunan?
Eh, akwai shi ma da yawa don wurin babban wuri ne. Sai wannan mai gidan nashi wanga sai ya ce a'a kai dai in Allah ya sa ya sa lokacin da zai biya ka illa dankalin ka gina abunka. Ni ce ba matsala. To mun ka koma can gindin begi ana ya za a yi ya biya wa zai tsaya mashi in ji wanga ɗan sa kai ɗin. Shi ɗan sa kai ɗin sai ya ce ka kawo wanda zai tsaya maka. Ya ce wallahi bai da wanda zai tsaya mai, wanda zai tsaya mashi suna gada biyu. An ka ce to kawo lamba waya su a kira, sai ya ce wallahi bai da waya. To muna cikin haka sai ga mai gidan nashi ya zo da mashi. Ni ce to kuma tsaya ga Alhaji na Amanan ya zo dan shi ya kawo aiki. To yana zuwa ya yi tsaye kowa ya shu can sai ɗan sakan ya ce mai to kai Alhaji wanga ya ce kai ya kawo aiki, sannan kuma gashi an kama shi ya tabbatar da shi ya ɓannar ga kuma mai kayan ga ya ce biya ne za a yi, ya za a yi? Sai na ya ce wallahi wallahi ya san Adamu bai da kuɗin da zai biyan abun nan, bai da su, amma su mai hukunci. Ya ce su mai hukunci tun da dai bai da kuɗin kuma ya yi ya ba taɓa kayan mutane ya ƙi bari, ya yi ya ba taɓa kayan mutane ya ƙi bari. To tun nan wurin sai sun ka ɗaura hannuwan shi sun ka aza saman mashin. To ina tsaye da na amu sai muka yanke shawara ce kai mu dai bi su dan ga su ji mai. Mun ka bi su can gidan Mammani, ko da mun ka je ashe har sun buge shi sun ba shi kashi. Mun ka ce to su rabu da shi haka nan. To guda ya ce ai tun da har wanda ya kawo aiki ya ce su mai hukunci to wallahi ko ni yanzu ban isa in anshe shi ba. To sai Gambo ɗin ya kira na Amu ɗin gehe ya ce a na Amu tun da an kai haka fa ka ce su hukunta shi to sai fa kayi beli ne. Ya ce wallahi bai da kuɗi. Yanzu ya tambaye ni don Allah ina da 5,000, ni ce mai to wallahi 4,000 ne garan. Ya ce in aro mai su har mu je gida. Ni ɗauko 4,000 ni bashi. To da ni bashi 4,000 an ka tai an kira da su an ka yi magana sun ka ce ba su ansar 4,000. Sai wani ana ce mai Saminu yana nan ma na gane shi yanzu haka. Ya ce to magana 10,000 ce ku samu 10,000 ku ba su.
To kai na amu ka tafi kuma ka ƙara ranto 5,000 wurin abokin kasuwancinka. Ka zo ka ba su. Sannan sun haƙyale shi.
Duk gaban ka an kai komi?
Duk komi gabana an kai. Sannan sun haƙyale shi. Sai ya tashi, an ka ce ya tashi, ya tashi tsaye ji bai iya tsayuwa sai ya koma ya zanna. Sai nan kowa ce shi, kowa ce to ai tun da dai ba wani abu ba ne, kowa ya tafi ta in Allah ya so in ya huta tashi zai yi gida. Mun ka ce to ana nan wani ce mai kai na amu ka je ka siyo mai lemu da biredi ka bashi. In ya so sai ka kai shi gida. To shi na dai buga mashin yayyo cikin gari, ni kuma ni yi gona. To ka ji bakin dai abun da kawai ina zuwa gida an ka ce man bawan Allah nan ya rasu. Ya abun nan yake ne faɗa musu sun ka ce to ni da adda gona kuma in dai tsakani da Allah na faɗi cewa i ya biya ni. To shi da ya yi magana cewa a hukunta shi ɗin ana iya ƙila wurin hukunci na abun ne ya faru. Amma ni na ce mashi to biya na za a yi. Tunda ni dai tabbas ni na kama shi. Ba wani ya zo ya gaya man ba, ba wani kuma ya kama shi ba.
A wane gari kuke?
Nan Zamfara muke.
Zamfara wane gari?
Nan shiyan Mayana, nan dai Zawiya.
A cikin wane gari?
Gusau.
Garin Gusau akwai jami'an tsaro?
Akwai jami'an tsaro.
To su 'yan sakan da kun kasa sun kama wannan wanda ka kirawo.
Su 'yan sa kai shigowar da su.
To su 'yan sakan hukuma ne?
Su 'yan sa kai ba hukuma ba ne, illa ni shi Gambo na mai magana ya ce in bari 'yan sa kai, ni ce wallahi ko sanin su ban yi ba. Ya ce in bari zai zo da su.
Su 'yan sakan shin askarawa ne ko wanda gwamnati ta ɗauka ko kuma dai 'yan sa kai ne kawai?
To ni wallahi ban ma san su ba.
Ka gan su da wani kaki?
Ba da kaki suke ba. Illa gudan dai ni adda wata 'yar hula haka ta naɗa ko ta ma masu kakin ce dai hula dai ce haka bai fesin ka gare shi.
Fesin kaf ba su da fesin kaf su.
Ba su da fesin kaf.
Da bayan sun zo sun fara bugu ne kamar yadda ka faɗa cewa to kai da ka kirawo su da sunan cewa kila su maku tsaka su shiga tsakanin
Su sai tsakani ba, eh.
Ya an kai sun ka ƙi jin maganar ka sai ga ta mai gida ne?
Magana ta da sun ba saboda ce musu ni ina son su mai iyaka da shi sannan kuma ya biya ni. To da ya biya da sun ka ce haka, shi mai gidan nashi da ya zo hukuncin ɗaya da ya yanke.
Ya su 'yan sa kai suke mutum iyaka da mutum? Dama suna da wannan dama?
Dama sun san shi ma ko sani dan sani sun san dan saboda
A sani su 'yan sa kai dama akwai dokar da ta ba su dama ko hurumi cewa in mutum ya yi ba daidai ba ko kuma kila an samu matsala su shiga cikin mutum biyu wanda aka jayayya.
To yanzu nan wurin ma gaba ɗaya kusan in ce wannan kusan nan wajen gonakin su ka gadi wajajen.
Gadi daban. Yanzu misali a cikin garin Gusau kusan duk inda haka ana gadi za ka ga mutane ne aka ɗaukowa masu zaman kansu sai gadi. Amma ga tsarin abin da shi haƙila ko sulhu ko kuma amma ba daidai ba.
To gaskiya mun sha ganin su nan cikin gidan Mamani suna sulhu ina inda aka kasuwancin nan.
Gidan Mamani tahiya ta zuwa cikin garin Gusau, cikin garin Gusau ne ko kuma ta local government ce?
Cikin garin Gusau ne.
Akwai nisa tsakanin ku da inda za ka je ka isko su jami'an tsaro?
Kafin in zo wurin 'yan sa kai?
Eh.
A'a, su 'yan sa kan gamu ga su ne, su kuma jami'an tsaro ka ga lokacin sai na haike gadar baga na zo abu ga tun da can
Bayan an kashe shi aka ji?
A wallahi ban ji daɗi, nan ban yi bacci ba.
To ga kuma kai asala domin kai na haɗa su da su ba. Ya yanzu haka ji?
Eh?
Ya yanzu kake ji?
A ina ni ji daɗi fa.
To ga yanzu ya mutu kuma ya bin mata wanda abinci ma Abinci ma sai sun ji sai ya je
Duk wannan ne. Duk wannan muna zauna muna labari da shi.
A'a, yanzu ya mutu ya riga zama babu shi. Ga ya da ɗaya ƙwara uku har mata ta da ciki.
Ƙwarai da gaske.
A ya ka ji hakan nan?
Ina to ni ji daɗi ne. Na ce ma tun lokacin da an haga bismillah.
Muje.
Eh, tun lokacin da an haga mana. Wallahi daren nan ban yi bacci ba. Shi ma kan shi wannan mai gidan nashi bai yi bacci ba. Ni kira shi ta waya ni ce Alhaji na amu wani labari nika ji mara daɗi. Ya ce to ai shi gashi nan ma ya rasa da zai yi. Ne ya ga cewa to wallahi da ya san haka za ta kasance shi ba zai ciya ma a taɓa shi ba. Ni ce to kai na amu matsalar da an ka samu lokacin da ka zo ka da cewa maganar da ya kamata ka yi ka ce to a mai a abun nan kuɗi tunda ka san dai ni wallahi ban tsari ban yi tsayin ce sai an biya ni abu ne ya riga ya wuce. To baka ce sai ka ce a mai hukunci, su kuma sun kai amfani da wannan dama sun ka ce to ko ni ba zan anshe shi ba.
Da sunana Alhaji Sanusi na Amu.
A to ga ya ka zo a wannan ƙungiya akwai wani zargi da ake yi akan wani bawan Allah da aka kashe. A ya kuke da shi ya?
Yaro na ne.
Shekarar kuna tare da shi ya?
Shekarar mu biyu tare da shi.
Me ka sani akan abun da ya faru har ya kai aka kashe shi?
Abin da ni sani, wata rana ya isko ni gida, shi mai dankalin. Da isko ni gida bai saman ba. Na hito zanen suna, sai mun ka haɗu da shi can gona. Sai ya ce ni ya zo bai ɗako. Ni ce ashe lahiya dai ko? Sai ya ce lahiya lahiya ba lau ba. Yaro na taɓa shi. Ni ce yaro na taɓa ka? Ya ce i. Ni ce to dalili da ni? Ya ce jiya da marece yana gona, yana can da yamma gindin bedi kwance, sai ya hange shi. In ya yanayin yanayin, in ya yanayin yanayin, yana ta tsumaniya, yana ta tsumaniya. To har ya ne ya kira shi, to sai bai kira shi ba. Sai ya ce mai kai, bari dai in bari in gani mi wani zai yi. To ana nan ya dakata ya jira shi din, kawai sai ya ga tashi, ya diba gabas, ya diba kudu, ya diba arewa, ya diba yamma, bai ga kowa ba. Sai ya duka gindin dankali, ya ebe wando ne a zai kashi. Da ya ebe wando ne a zai kashi, sai ya duka, sai ya kwalkwali dankali. Da ya kwalkwali dankali, sai ya sa buhu, sai ya ƙara tashi tsaye. Da ya ƙara tashi tsaye, sai ya ƙara matsawa can gaba. Da ya ƙara matsawa can gaba, sai ya tashi, sai ya diba, ya diba, bai ga kowa ba. Sai ya ƙara kwalkwala ya sa buhu, ya matsa, ya ƙara kwalkwala ya sa buhu. Daga nesa sai ya ce kai, mutumin in bari dai in tashi, ɓanna zai man. Sai ya zo wacce mai a wane ya an kai dama duk ɓannar gari aka yi man kai ne kai man ita. Sai ce to don Allah ka yi hankuri, ka yi hankuri, don Allah ka yi hankuri. Ya ce a'a, ba batun hankuri, ni tsakani da Allah abin da zai zamu ya mutai tun da marice ya yi, gobe in Allah kai mana rai sai mu tai gida ka biya ni. Sai ya ce to shi kenan. To wagga maganar da yamman sai ni dawo gida. Da ni dawo gida, dama na ce ya jira ni, shi wannan yaron na wanda Allah ya mara so, ni ce ya jira ni. Yana zuwa sai ni zo ni zannar da shi, ni taimai faɗa, ni taimai faɗa, yana kuka, ni taimai faɗa. Ni ce wai kai haka mun kai da kai, na ce ma duk abin da ka so ka rinka bincika shi tashi, in dai bai karhi na ba zan ma. Duk abin da kaka so ka rinka bincika tashi, in dai bai karhi na ba zan ma. Amma me amfanin haka? Ni ina jin zahin in ga an kawo ƙara ka bani jin daɗi wallahi. Gwargwado iyalinka da kai na ɗauke lalurar mutuncin kusan da ba ni son in ga ana maka walakanci, ban son in ga amma walakanci ko matarka ban son in ganta cikin tagayyara. Sai ya ce haka ne. Ya ce to me kai haka? Bai man magana komi ba. Sai ni ce to ita ta ka Allah sawaka ba komi. To shi wanga mai dankali kwana waran sa hake ban san abin da ka faruwa ba. Tunda dai ni dai na bashi hankuri, na ce don Allah ka yi hankuri, tunda dai kaga abin da faru, bawan Allah nan wallahi ba barawo ba ne. Kuma ko da ya ibi abun nan wallahi lalura ce, saboda na san baya da talaka ne. Wallahi ka gane ni nan wata rana sai na ɗauki kuɗi na bashi na ba mata ta yi, saboda haka kawai zai zo a wurin nan ya kwance ne cikin wurin, ko ba aikin komi sai ya zanne ne cikin wurin. In yana da 500 in bashi, in ce kaga 500 ta so haka ci abinci da daddare, sai ka da rana sai ka sau hura ka sha. Sai ya ce man to ya gode. In ina da kuɗi sai in ba mata ta 2000, 2500, 3000, duk ina bata in ce a kai mata. To ya an kai wansa haki, sai gashi abun da ya so ne ya ɗauka, matakin da ya so ne ya ɗauka bai magana man ba. Tunda kaga da ya faɗa man da ni zan tsai da shi in ce to ba haka daidai kai ba, ya kamata in za ka ɗaukan mataki ka faɗa man, ko har in dankalin nan dole dole sai an biya ka, sai ka faɗa man sai an biya ka. To baka ce man sai an biya ka ba, ka dai ce man kai na baka hankuri, ka ki hankuri. To matakin da za ka ɗauka kaga ban san ka ɗauki mataki ba. Ina can na daɗe za a yi mayankan albasa, ina son in zo gona, ina jiran a kawo man wuƙaƙe, ba a kawo man ba. Can sai ga wuƙaƙen an kawo man. Ko da ni zo gona sai ni diba ban gane shi ba. Ina shiga ni diba ban gane shi ba, ni ce a ya an kai? Sai an ka ce ma yaro na yan sa kai sun ɗaukai. Ni ce yan sa kai sun ka ce, ni ce da laihimmi sun ka ce to su ma dai ba su sani ba, dan har sun so su hana a tai da shi, kuma dai sun ka ƙyale tunda ba su san abin da annan ba. Ni maza ni juya mashin sai ni cin masu. Da ni cin masu gindin wani bedi zanne, sai ni ce ni sallama. Da ni sallama ni ce salamu alaikum. Sun ka ce ma alaikum salam. Ni ce ya an kai haka? Sun ka ce dankali ne ya ɗiba na mutane ga ya can ne an lissa gindi 56, kuma kowane shi ya gwade shi. Ni ce to amma kai ai na baka hankuri, na ce kai hankuri. Lokacin da zaka ɗaukan matakin ɗauko waɗanga mutane ai ya kamata ka faɗa man, baka faɗa man ba. Sun ka ce to sai an sakan sun ka ce to gaskiya su tsakani da Allah su tun da dai shi ya kira su to sai sun yi nasu hukunci, ni in ma hidda bakina ba ni ciki. In hidda bakina ban ciki. Ni ce in hidda bakina yaro na ne, ya kaga ban hidda bakina. Sun ka ce to sun ka ɗauke shi ga mashin sun kayo gidan mai. Da sun kayo gidan mai sai ni biyo, ina biyowa ko da ni biyo sun ɗaure shi, sun ɗaure mai baya da danko, sun ka ɗaure mai baya ga danko.
Saboda sun riga ni zuwa wurin. Nan wurin bugun da sun kai mai, sun mai bugun da an na halaka ba su yi mai ba, wallahi ban sani ba. To sai ni hana, ni ce to don Allah su hita batu ne, ni dai ban dai son su kashe shi, amma in jan kunne za su yi mai su ja mai kunne, amma ban son su kashe shi don Allah. Ga su yi haka nan. Duk sun ka zo za su bugu ne sai in riƙe, duk sun ka zo za su bugu ne sai in riƙe. Ƙarshe sai da ni ce masu to abun da nika so ku bari in ba ku wani abu na mashin ɗin da kun ka hau kun ka tai kun ka sha mai kun ka tai kun ka ɗauko shi. Kai sai da ni da kyat da su ɗin goshi, wallahi wani cikin su ya ce man ba komi in yi hankuri, ai ba kashe shi za a yi ba. Wallahi sai da ni ba su 5,000. Ni ba su 5,000 kan nan sai sun kai ta tahiyar su. Sun kai ta tahiyar su, ni zo nissa an ka kwance shi. Da an ka kwance shi sai ni ce ya tashi tsaye. Bai iya tashi tsaye. Yana ne zanne. Mun daɗe muna magana da shi, mun daɗe muna magana da shi nan wurin sai ni tashi, sai na hau mashin ne ni ta tahiya, ni ta in dawo. To ban san yan uwan Adamu ba ko guda. Tunda duk da muke tare da shi ni in ba da shi da matan nan ba wallahi ban san wani dan uwa nashi ba. Ko guda ban sani ba. Ashe duk waɗanga ma da muke tare da su kusan duk kusan wuri guda duk yan uwa ne, ni ban sani ba. Tunda da lokacin da abun ya faru da na san yan uwa ne wallahi sai na zo wurin su dan ban yi abun nan ni ɗai. Amma duk abun da an kai ta yi wallahi ni ɗai ni tayi nai dan ɗai tausai nai da kuma irin abun da ya faru haka. Sun ka ce ya ce man to shi kenan. Sai ni zo bayan an gama duk wannan abun gan. Bayan an gama wannan duk sharholiya su sun ta tahiyar su. Sai ni dawo da baya da ni tada shi sai ya ce mai in bashi ruwa, ni ce a bani baka ruwa gaskiya yanzu ba azumi ka kai ba. Sai ya ce a'a shi dai gaskiya kare azumin nan zai yi. Ni ce in ka bari sai ka huta. Sai ya ce a in dai bashi ruwa. Sai ni ce ka zanna waƙa nan wurin bari in an jima in ni dawo sai in zo in ɗauko ka sai mu zo gida. Sai ya ce to shi kenan. Akwai makwabcinsu Lawali wannan kai Adamu Lawali. Sai ni zo ni faɗa mani ce to kaji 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 wani abu da ka faru, kaji wani abu da ka faru, tunda ni ban san yan uwa ne ba. Kaji wani abu da ka faru, kaji abun da faru, kaji abun da faru. Don haka yanzu muka zuwa mu ɗauko shi koko dai. Sai sun ka ce ma a'a yanzu marece ya gabato gaskiya in mun ka ta yanzu to kahin mu dawo an sha ruwa. To ni duk zuciya dai bata ban ba dan saboda rayuwa ta ɓaci take. Ni ce to gaskiya yanzu ni ba na iya hankuri dan har na tai na zanna sai ni tashi ni buga mashin ni tai can wurin, ni tai can wurin za a shan ruwa. Ko da ni tai wurin sai ni shiga wurin ina dibawa kawai sai ni ce Adamu Adamu ni ji shiru, Adamu Adamu ni ji shiru. Ko da ni taɓa nan nashi ni ji bai motsi, ni diba idanu ne ni ga bai motsi kawai sai na hwaɗi. Wallahi hwaɗuwar da ni nan wajen wasu mutane ni ban ma san su ba wallahi su sun ka zo sun ka tallaban sun ka tada ni. Ni tari mota ni ce to a ɗauko man shi mayo gida. An ka ɗauko man shi hirgice, an ka ɗauko man shi mun ka zo gida mun ka aje. Sannan shi wannan Lawalin wanda na faɗa ma sai ga ƙane ne guda sai ya ce to yanzu ai dole mu kira ƴan uwa ne, a kira su malam Mahi, a kirawa a kirawa kan nan duk an ka kira mun ka tsaya nan wurin kan nan duk an ka yi abin da za a yi. Ka ji ni takaitaccen abin da ni sani.
A dankalin da shi yake zargi a shi wannan ba Allah ya ɗiba na shi zai kai kamar naira nawa?
Wallahi ni ban gane shi ba saboda bai zo man da shi ba.
Tun da ya ce kamar zai kai kila tushe 50.
Tushe 56.
Kamar daraja ta zai kai nawa?
To komi dai kyau dai iyaka ta ya yi tsanani ya buhu biyu.
Shi ya ma ce buhu guda kenan ya.
To.
Ya ce dama kai kanka kana zargin yaron.
A'a. Ille kawai wata rana dai muna magana da shi. Ni ce mutane sun cika kawo man ƙorafi na Adamu. Amma dai gaskiya ba ni son haka nan wallahi ni ban son in ji ana kawo man ƙorafi. Ban son in ji ana kawo man ƙorafi, rayuwa ta ba ta yi man daɗi. Kuma don ni zo ni tada injin saboda ƙorafin da aka kawo man. Wallahi Allah ya sani ni Allah a shaiduna. Duk ya zo sai na ce mai Adamu abun da nika so don Allah don Annabi duk abun da abba naka ba don Allah ka yi ta batunai. Duk abun da ba naka ba ka yi ta batunai don Allah.
A kai da kanka kai kace su hukunta yaron?
Ni ban ce su hukunta shi ba amma dai na ce masu sadda ni ga alamar tunda kaga yan sa kai ba hankali gare su ba suna iya kashe shi. Ni ce don Allah ga ku kashe shi, sun ka ce wallahi ba kashe shi za su yi ba, jan kunne dai za su yi mai. Ni ce jan kunne za ku yi mai, sun ka ce jan kunne za su yi mai.
Ya ce shi har ma ya ce su babbugun shi amma sun ka ce ba su bari sai in kai kace su bari.
Niya? To ni in ce su bari ni na ɗauko su?
Cewa sun ka sai kai ce su bugai dan haka kai kace su hukunta shi dole sai kai ka bar.
Wallahi ba haka an kai ba. To ni ya za in ce su bari tunda ba ni na ɗauko su ba.
Bayan ya mutu ya kaji a zuciyarka?
Ah, to kai ko ga zuciyata ai dole in ji ban jin daɗi tunda mutum wanda ya san shekara 2 kuna tare da shi Bai da rayuwa ga ka ga mutum bai da rayuwa, ba dole ka jiran ka ya ɓaci ba. Raina ya ɓaci matuƙa wallahi ga 'yan uwana nan kullum mun ka zo wallahi bani cikin hayyaci na. Kullum mun ka zo wallahi yanzu haka tun daga ranar da abun ya faru zuciyata ciwo ta kai, yanzu haka yau ban azumi kan ɗaya zuciyata na ciwo.
Allah sauƙi.
Amin dan Qur'ani.
Allah ji ƙanin rahama.
Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Ɗan Sula Mustajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan baiwar Allah tare da 'ya'ya uku da kuma tsohon ciki ta zuwa ofishinku domin koka maku akan kisan da 'yan sa kai sun kai ma mijinta, wanda gashi shi wanda ya sa an kai aikin ya zo, wanda ya bayyana cewa mai gidan mijinta ne ce su yi, wanda shi kuma ya zo ya karyata haka. Ya kun ga haka? Ya kun ga al'amarin? Kuma ya za ku shigo ciki domin ganin cewa an yi ma wannan mamaci adalci?
To wannan abu dai na farko a jihar Zamfara sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Allah muka fito kuma ga Allah za mu koma, kuma gare shi makoma take domin sakamako. Wannan kisan gilla da aka yi mutane a jihar Zamfara haka kawai, wato abun ya yi yawa. Kuma wannan matsala ba za mu zura ido ba, ba za mu batta haka nan ba. Kasancewa mu masu magana kare hakkin ɗan adam, Human Rights Defender, ƙungiya ce mai zaman kanta. Tsakaninmu da Allah jihadi ne mun ka hito fi sabilillah, kuma jihadi za mu yi, kuma a jihadi za mu ƙare. Mun sani Allah subhanahu wa ta'ala ya yi gaskiya, ya ce inna ma amruhu iza aradu shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Dukkan abun da Allah ya nuhi ya ce ya zamo kawai zai zamo. To mun yi imani da wannan, mun sa gabanmu, mun bar mu Allah rayuwarmu, mun sadaukar da kanmu da rayukanmu wajen magana kare hakkin ɗan adam da kuma tantagarar tace gaskiya duk inda ta hito. Mun sani duka wanda ya ta jihadi inda yana yi don Allah kuma ya yarda da Allah, mun san Allah ya ce muna kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atin kasiratin bi iznillah Allahumma sabirin. Gaskiya ne da yawa wata jama'a ya kaɗan walakantatta ga ganin idon mai yawa, ga ganin idon mutane ta rinjayen mai yawa ba da komi ba illa bi iznillah, sai da yadda Allah. Kuma Allahumma sabirin, Allah na tare da masu haƙuri. Wannan maganar da aka yi cewa an kashe wannan mutum akan maganar dankali tushe nawa, tushe 20 ko tushe nawa?
50 da Da bakwai.
Tushe 50 da wani abu. Wanda dankali ne wanda aka zargin ya iba, babu tabbacin ya iba, wanda labari ne aka bawa babu tabbacin cewa ya ibi abun nan. Wanda ko da ya ibi abun nan ana magana iyaka ta yi buhu guda cikin ya yi buhu guda, buhun guda nawa yake? An ce 25,000.
25,000.
A kan 25,000 za a kashe mutum. Kuma shi wanda an ka yi wa dankalin shine ainihin cikakken mai laifi na farko. Idan har an yi mai dankalin, in gaskiya ne ya yi ba, akwai 'yan sanda, akwai civil defense, akwai human rights, akwai hukumar Hisba, akwai kotu, akwai hukumomi daban-daban a jihar Zamfara. Don me abe kai musu? Sai ya ɗauki hukunci ya kai ma 'yan sa kai, wanda yake 'yan sa kai dama an yi su ne akan daji inda 'yan sanda ba su zuwa su zama garkuwa ko kuma su zama masu kare kansu ko ba kansu agaji da taimako. Amma don mi, don mutum kana zargin ya satan ma dankali za ka haɗa shi da 'yan sa kai? Don mi? A cikin garin Gusau aka yi wanga abu, a waje yankin Zawiya ko ko in ce yankin asibitin Shagari ko kuma in ce tashan Magan misali. Wannan cikin garin Gusau ne. Tsadar ka hau mashin ya ƙirga ma naira 200 zuwa wurin 'yan sanda ko 150 zuwa wurin 'yan sanda, zuwa ofishin 'yan sanda, amma dukka ya kasa sai a ce haɗa su da 'yan sa kai. So wannan matsala ba ƙaramin matsala ba ce. An yi aika-aika ta ganganci, an yi kisan kai da gangan, kuma ba za mu bari cikin garin Gusau irin wannan abu ya ta faruwa ba. Mun sani rayukanmu ga Allah suke, kuma duk inda Allah ya kaddarci rayuwarmu ta tafi za ta tafi. Saboda haka ba mu jin tsoro, ba mu jin gajiya, mu ba za su karya ba wajen faɗin gaskiya ko wajen yaƙi da gaskiya ko wajen haɗa hannunmu mu ce a riƙa a yi gaskiya. Ba za mu taɓa jin tsoron wannan ba. Mun sani Allah guda ne, ba biyu ba ne, kuma shi halicce mu, kuma ya riga ya yi tihon mu ya zube. Abinda duk ya kaddarce kasance kan mu zai kasance, ko mun shirya ko mun shirya ba. Babu wani mutumin da rayuwar mu take hannu ne, tana hannun Allah subhanahu wataala. Babu wani mutumin da ka iya ɗiban rayuwar mu sai abin da Allah ya kaddarce ya faru a kanmu.
Saboda ka duk wani mutumin da bai gaskiya ba a jihar Zamfara, za mu haɗa mai bai yi gaskiya ba, kuma za mu yi pushing ɗin abun zuwa inda daidai don a gurfanar da shi gaban shari'a, hukunta shi daidai da tsarin dokoki na ƙasa, daidai da tsarin shari'ar musulunci a jihar Zamfara. Saboda duk wata jiha da ta kaddamar shari'ar musulunci, a Zamfara aka koya, a Zamfara aka kirkirar da ita, Zamfara nan ne sila. Ba za mu taɓa bari a ta yin abubuwan da aka ga dama ba, ba mu taɓa bari a ta sakin shari'a yadda aka ga dama ba, ko a ta sakin dokoki da aka ga dama. Kuma dukkan masu neman mu wannan ofis, muna a Kambar Plaza a gaban Jari Bola kusa da Government House, ko kuma ta namba wadda an ka saba ambatan mu da ita, 081 32 49 4755. Muna godiya bisa gudunmuwar da jami'an tsaro suke ba mu a jihar Zamfara da kowane ɓangare, da kuma irin kulawa da bibiyan matsalolinmu da suka yi, kuma a yi tsaye a tabbatar da gaskiya. Assalamu alaikum.